Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da 19 da 25 da kuma tashoshin FM na ƙasashen Afirka har ma da shafinmu na intanet a bbchausa.com. Masu saurare, Assalamu alaikum. Muhammad Annur Muhammad ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji cewa masu shirya gangamin shekara-shekara na masu neman jinsi ɗaya da dangoginsu a babban birnin Hungary Budapest sun ce an samu yawan mahalarta macin da ba a taɓa samu ba duk da haramcin gwamnati. Ma'aikatar lafiya da Hamas ke gudanarwa ta ce an kashe aƙalla mutum 81 a hare-haren da Isra'ila ta kai cikin sa'a 24 a Gaza. A yau ne Allah yawa a tajirin ɗan kasuwa na Najeriya da ke Kano Alhaji Aminu Alhassan ɗan tata rasuwa Abu Dhabi, babban birnin haɗaɗɗiyar Daular Laraba. To ko me za a fitina da marigayin?
Babu abin da zan fitinawa da shi a kansa irin alkhairinsa. Kullum hannunsa a buɗe yake. Yana gadon asibitin nan ana kula da shi, amma sai ya kira ni ya ce a yi kaza, a biya kaza, a tura kaza na taimakon jama'a.
Haka kuma za ku ji tarihin abokiyar aikinmu Bilkisu Babangida da Allah ya wa rasuwa 'yan kwanakin nan da suka gabata ranar Talata.
A gaskiya Bilkisu ba ta da tsoro, tana da confidence. Mu kamar alal hakika mu haka muke gaskiya gidanmu. Su muna da wannan abubuwan. Duk inda ake wani abu ko harbi ake, Bilkisu za ta shiga.
To waɗannan na daga cikin abubuwan da za a ji baya ga shirinmu ko kuma filinmu na wato lafiya zinariya da kuma wato gane mini hanya na maimaici kenan. To amma yanzu bari fara da labaran duniya tukuna. Masu shirya gangamin shekara-shekara na masu neman jinsi ɗaya da dangoginsu da ake a babban birnin Hungary Budapest sun ce an samu yawan mahalarta macin da ba a taɓa samu ba har 200,000 da suka bijirewa gwamnatin ƙasar suka halarci taron da ta haramta. Wata doka da gwamnatin ƙasar ta yi a watan Maris ta ayyana cewa an wato laifi ne a nuna ko kuma a yi wani abu da ya na yayata abin da ya shafi neman jinsi ɗaya ga duk wanda bai kai shekara 18 ba. Magajin garin na birnin Budapest ya ce 'yan sanda ba za su iya hana duk wani maci da hukumar birninsa ta bayar da izini ba. Prime Minister Hungary Victor Orban ya ce jami'an tsaro ba za su yi amfani da ƙarfi ba wajen hana taron. To can kuma a Gaza, ma'aikatar lafiya ta Gaza da ke Gaza da Gazar ke da Hamas ɗin ke gudanarwa ta ce an kashe aƙalla mutum 81 hare-haren Isra'ila ta kai cikin 20 da awa 24 da ta gabata. Rahotanni sun ce an kashe 12 daga cikin su ne a wani filin wasa da 'yan gudun hijira ke zaune a ciki. Wasu 14 kuma a wasu hare-haren ta sama da Isra'ila ta kai akan wani gida da kuma wani tanti da ke tsakiyar unguwar Muwasi.
The Israeli strikes have ranged across much of Gaza.
Wakilin BBC ya ce hare-haren na Isra'ila sun kasance ne a yawancin sassan birnin Gaza. Masu aikin ceto na fama wajen kaiwa ga mutane da dama da hare-haren suka ritsa da su waɗanda buraguzai suka binne. A wani labarin kuma, sashen yada labarai na Hamas ɗin ya ce a yanzu haka an yi amanna ƙananan yara 66 ne suka rasu a sanadiyar rashin abinci mai gina jiki tun daga watan Maris, lokacin da Isra'ila ta hana shigar da kayan abinci. Ƙungiyar mawaƙan nan na rap 'yan Ireland Kneecap sun yi wasa a wajen bikin Glastonbury duk da kiraye-kirayen da wasu 'yan siyasar Birtaniya suka yi na neman a haramta musu shiga bikin. Dubban jama'a ne suka kalli mawaƙan a lokacin da suke cashewa a bikin a kudu maso yammacin Ingila, inda wasu 'yan kallon ke ɗauke da tutar Ireland, wasu kuma na ɗauke da tutar Falasɗinu. Mawaƙan dai sun yi wasan ne bayan da aka tuhumi ɗaya daga cikinsu, Olam Adneda, da laifin ta'addanci kan zargin ɗaga tutar ƙungiyar Hezbollah a wajen wani taron waƙa a London a shekarar da ta wuce, laifin da ya musanta. An dai haramta ƙungiyar mawaƙan a Birtaniya, kuma a baya ta ce ana tsangwamata ne saboda tana nuna adawarta da yaƙin da Isra'ila ke yi a Gaza. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Shugaban Iran ya gode wa 'yan ƙasar kan halartar jana'izar gwamnatin da gwamnati da ta shirya wa manyan kwamandojin soji da ƙwararrun nukiliya na ƙasar da Isra'ila ta halaka a karan wato a farkon watan nan. Masud Pezeshkian ya ce muryar haɗin kansu ta isa duniya. Masu makoki da ke sanye da baƙaƙen tufafi ɗauke da tutar Iran na cikin alhini amma kuma cike da ƙwarin gwiwa, inda suke rera waƙoƙi na nuna goyon baya da haɗin kai ga kishin ƙasa.
Wasu na ɗauke da hotunan jami'an 62 da Isra'ila ta kashe. Ga abin da wata ke cewa akan shugaban Amurka.
به ترامپ خونخوار میفهمونیم که عددی نیست.
Ta ce za mu nuna wa Trump mai shan jini ya gane cewa shi ba komai ba ne. Babban jagoran addini na ƙasar Ayatollah Ali Khamenei ya bai halarci jana'izar ba, kuma ana ganin hakan na da nasaba da tsaro. Shugaban ƙasar Uganda Yoweri Museveni ya tabbatar da cewa zai sake tsayawa takara a karo na bakwai a zaɓen shugaban ƙasar da za a shekara mai zuwa 2026. Magoya bayan jam'iyya mai mulki NRM sun riƙa koda shugaban mai shekara 80 bayan da ya karɓi fam ko takardar shiga takarar. Mr. Museveni, wanda ya ƙwace mulki a 1986, zai kara da mawaƙin nan da ya juye ya zama ɗan siyasa Bobi Wine a karo na biyu. Yayin da magoya bayansa ke yaba masa akan samar da zaman lafiya a ƙasar ta Uganda, masu sukan lamirinsa na zargin cewa a ƙarƙashin mulkinsa ƙasar na ƙara zama ta danniya da ba a sakarwa 'yan hamayya mara. An sha kama Bobi Wine akan tume-tume daban-daban, amma kotu bata same shi da laifi ba. Sannan kuma magana nan da muke ciki, wani fitaccen ɗan hamayyar na Uganda Kizza Besigye na can garƙame a gidan yari bisa zargin cin amanar ƙasa. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC.